Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Sannan kuma za ku ji irin wasu kalamai da ƙasar goma ɗan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, yake yi, inda shekaran kansa yake da buƙatar ganin an kawo ƙarshen wato Bello Turji Kacalla, duk da shi ne dai Bello Turji, amma kuma yana so ya ga an kawo ƙarshen Bello Turji Kacalla, shugaban 'yan bindiga. So yake a bar iya Muhammadu Bello Turjin ma ba sai lallai an saka ba, kamar a wasu irin kalamai da yake yi, inda yake nuna kan cewa su ba gwamnati suke kafawa ba, kuma shi karan kansa so yake ga an daina kashe mutanen da basu ba basu gani ba, a koma a zauna a yi sulhu. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan faifan sautin muryar da aka tattauna da ƙasar goma ɗan bindigan, za ku ji irin wannan jawabai da yake yi, wanda kuma tabbas masu sauraro mun san cewa tabbas waɗannan kalaman Turjin za su yi matuƙar gagarumin ba ku mamaki, inda za ku ji irin yadda kalaman suke fitowa daga bakin Turjin. Za ku ringa tunanin cewa wai anya ko Turjin nan kalau yake kuwa, duk da irin kashe-kashe da suke yi, kuma har yanzu sun ƙi su daina kashe-kashen, kuma har yanzu sun ƙi su daina hare-haren, amma kuma har yanzu yana nan yana ci gaba da maganar sulhu, sannan kuma yana ci gaba da danganta laifi ga gwamnatin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma haka zalika dai, a halin da ake ciki fa, za ku ƙara jin irin yadda wani mummunar gumurzu ya ɓarke, inda 'yan ta'adda suka farmaki sojojin ƙasar ta Najeriya, wanda hakan ya sa sojoji sama da mutum 100 ne suka gudu kuma da bindigogi, wanda har yanzu dai rundunar sojojin Najeriya tana neman su, inda za ku ji an toshe akaunt ɗinsu saboda an daina tura musu kuɗaɗe. Sannan kuma gwamnati ta ba da umarnin duk inda aka gansu a kamo su, saboda sun gudu ne a lokacin da 'yan ta'adda suka kai musu mummunar farmaki, aka kashe mutane, aka kashe na kashewa, wanda sojojin kuma suka ga tabbas fa in suka tsaya abin sai yadda hali yayi, wanda a halin da ake cikin guduwa suka yi, kama su aka yi, mutuwa suka yi, ba sani ba, har yanzu ba gansu ba, sama da sojoji mutum 100. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
A haka wanda ya biye ka zai ce da shi kenan abin da kaka faɗa gaskiya ne. Haba, amma kai jahili, na rantsi da Allah. Abin da muke so, kai ba ka iya kamo mu, kuma ba ka iya hana mu kamo mutane, ka fahimta ko? Kuma ba ka iya hana mu kashe mutane. To mi daidai masu hankali su bari mu zanna lahiya a sulhu, ka fahimta ko? Da mu da kaka zargi da wani wanda ba ka zargi duka sai a haɗa kai a zauna lafiya da kikiwawa. Amma zo kana kwara idanu, kuma ko gidanka ba ka iya baruwa. Wallahi masallacin da kake kuma in kana gardama, ai ka san daga Isa zuwa Sokoto titi ne, ka ɗora yawo a sama, duk da baka da ganin kana ganin kamar ba mu iya kama ka. Kana nan cikin ɗaki guda ko tsakiyar birnin Sokoto kana nan kwara idanu. Mu abin da muka faɗa, ba ƙasa muke neman mu kafa ta kanmu ba, matsala ce ta shahe mu tsakaninmu da talakawa na ƙauye, kuma ita ce muke fama da ita, ka fahimta ko? Saboda haka in Allah ka ƙarshen ta muna buƙatar a zo a zauna lahiya. Idan kuma Allah bai kawo ƙarshen ta ba, ba wani mutum da ya zo a wannan duniyar wanda zai iya mallake mu, sai dai a yi ta haƙuri har da Allah ya kawar da mu. Don hakan ga al'ummar duniya muna gaida kowa, kuma muna roƙon mutanen duniya, Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya baki ɗaya.
Tunani a rayuwata. Ya za a daina zubar da jinin uwanmu da ake ɗauka, ba su da ilimi, ba su da wani mutum wanda suke kai ma kuka a duniyar na waɗanda ke zaune cikin daji? Na farko, ya za su su samu 'yancin kansu? Ya za gwamnati za ta yi ta gane waɗannan mutanen zalunta su ake yi? Ya za ta yi ta zo ta taimake su domin su ma su zama 'yan ƙasa masu ilimi na gari waɗanda za su taimaki gwamnati Najeriya a nan gaba mai zuwa? Tunda kiwo ne muke da noma, ba mu da wata sana'a, ba mu kasuwanci, ba mu da wani abin da muke yi.
To abinda kuma wasu suke cewa shine, Bello Turji, idan kuna waɗannan abubuwan ana jin tsoron idan an yi sulhu da ku za ku sake komawa ruwa.
An taɓa sulhu da mu muka koma ruwa a ba mu bara gwamnan nan fara ba da sa.
To amma misali, Bello Turji, ba gashi an yi sulhun nan da Buharin Daji ba a baya kuma ya sake komawa ruwa, ai duk irin abin da ake wa gudu kenan.
To Buharin Daji insha Allah mai gidanmu ne, kuma tabba ina iya baka tabba tabba abin da ya faru daga sannan hakawa yanzu, tun ina biya sa ƙaramin yaro hakawa yanzu da ake ganin kamar ni ma dai ni ne zama ma mutane ƙarfen gada, kuma ba su san ko sun kashe ni ba, za a samu su turza da 30 waɗanda za su yi to a lokacin suna amu. Yanzu ina iya kiran yadda Turji 40 duk da yi masu magana su ji ni, amma aka ce ba ni, to ai kowane Turjin sai an bi ɗaya daban-daban, ka bai je ni ko.
To amma Bello Turji, abinda wasu suke faɗa, mutanen nan da kuke farma mutane ne waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, ba sa ɗauke da makamai, alhali kuma Wasu ne kuke zargi sai ku je ku farma waɗanda ba su suka yi muku laifi ba?
Ai mun daɗe muna faɗa ma mutane ba mu da ƙungiyar addini ta mai dawa wani addini, ko mun daɗe muna faɗa ma gwamnati ba mu ta ƙasa da muke neman mu kafa. Ka fahimta ko? Inda za ka wa Fulani adalci, waɗanda ake kashewa a jihar Zamfara, ai bai kamata ma mutum ya fito ya ce ba a cuci Fulani Zamfara ba, bai ma kamata ba. To ina ma son in gane duk kashewar da ake wa Fulani, a faɗi rana ɗaya da wata gwamnati ta zo ta ɗauki wani mataki akan abin
To masu sauraro, kamar yadda kuka saurara kenan, kun dai ji irin kalamai wato da Bello Turji yake yi akan irin abubuwan da suke wakana a Najeriya da kuma irin yadda suke buƙatar wai a zo a zauna a yi sulhu. To wai shin masu sauraro, shin kuna ganin Turjin da gaske yake tabbas yana son zaman lafiya, ko kuma a'a kawai so yake ya ci gaba da rena wa al'umma da kuma gwamnati hankali kamar yadda 'yan bindiga suka saba? Kowa ya riga da ya san cewa an jima ana sulhu da 'yan bindiga, ko da an yi sulhu da su daga baya zo su koma suna ɗaukan makamai suna kashe mutane. Sannan idan aka yi magana sai su ce ana kashe 'yan uwansu Fulani. To shin su Hausawan da ake kashewa, me yasa Hausawa ba sa zuwa suna siyan makamai su ma suna kashe mutane? Kowa ya riga da ya san cewa an kashe Hausawa 'yan arewacin Najeriya, an kashe mutane sun fi sama da mutum 10,000 tun da lokacin da wannan matsalar 'yan bindiga ya fara. A yanzu haka akwai mutane sama da mutum 5,000 waɗanda suke hannun 'yan bindiga. Wasu ma tun da aka ɗauke su an biya kuɗin fansan an daina ma jin ɗuriyansu. Me yasa su Hausawa da ake kashe su ba su je sun sayi bindigogi su ma sun je suna kashe mutane ba? Mun tabbatar da cewa Fulanin da aka kashe ba su yi rabin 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 Hausawa da 'yan bindiga suka kashe ba. Me yasa su Hausawan ba su je sun ɗauki makamai sun je suna yaƙe-yaƙe ba? Anya kuwa lamarin irin kalaman da Bello Turji yake faɗa, anya kuwa akwai gaskiya a lamarinsa kuwa? Zai zo ya dinga cewa gwamnati ta share su, ba ta biya musu bukatunsu, sannan ana kashe su. A ina idan gwamnati tana kashe su, me yasa su kuma suke zuwa suke kashe mutanen da sun san cewa ba za su iya ba? Tunda ya bayyana kan cewa gwamnati take kashe su, me yasa ba za su je su yi faɗa da gwamnatin ba, su ƙyale mutanen gari, su ƙyale al'umma, amma sai su je suna kashe mutane? Kuma kun dai ji wai magana yake wai su ba wata ƙungiya suke son kafawa ba, ba wata ƙungiyar addini suke son kafawa ba, ba wata ƙasa na suke son kafawa ba, so suke a zo a zauna a yi sulhu a biya musu bukatunsu. To su mutanen da kuma ake kashewan, su kuma waye zai biya musu bukatunsu? Shi yasa wasu na ganin cewa kawai kalaman da Bello Turji yake yi kawai renin hankali ne, musamman ma 'yan kwanakin nan da aka ga 'yan arewacin Najeriya sun fara fargawa akan sun fara kunna wa 'yan siyasa wuta akan dole dole sai an kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro. Saboda masu sauraro, wannan fa matsalar tsaron da ke addabar Najeriya, kafa ku tunanin wai iya 'yan bindiga ne, iya 'yan Fulani, iya mugaye ne daga cikin Fulani suka ware kansu suke siyan makamai. A'a, taimaka musu fa ake yi. Akwai Hausawa da suke taimaka musu, akwai jami'an tsaro da suke taimaka musu, akwai waɗansu daga cikin gwamnati da suke taimaka musu, akwai waɗansu daga cikin sarakunan gargajiya da malamai waɗanda suke taimakawa 'yan bindiga saboda suna samun wasu kuɗaɗe wanda ba sa ƙaunar su ga an kawo ƙarshen wannan matsalar taɓarɓarewar tsaron. Amma ba kawo masu sauraro, idan aka yi duba gaba ɗaya 'yan ta'addan da suke Najeriya da 'yan ta'addan da 'yan bindiga gaba ɗaya nawa suke? A yau da za a ba wa sojojin Najeriya umarni, ba lallai ba ne a yi wata ɗaya ba tare da an iya kawo ƙarshen waɗannan 'yan tada ƙayan bayan ba. A ba wa sojoji umarni, a ba su makamai, a ba su abubuwan da suka dace. Amma kullum sai dai ka ji 'yan bindiga sun kai hari, kusan kullum sai ka ji an ce an kashe. Kafin ka ji an ce jami'an tsaro sun samu nasarar kashe 'yan bindiga 20, sai ai wata 3 baka ji an ce an kashe 'yan ta'adda 20 ko 'yan bindiga 20 ba. Amma su kuma 'yan bindigan kusan kullum sai ka ji sun kashe mutum 10, 7, 8, an sace 30, an sace 100, an sace 50, an kashe 30, an har 200 fa 'yan ta'addan nan suna kashewa idan suka kai munanan hare-hare. Shin ana ku tunanin wannan matsalar, shin da gaske so ake a kawo ƙarshen waɗannan 'yan bindigan? Mutanen da suna iya fitowa fa kafafen sada zumunta su yi bidiyo su wallafa, sannan an san inda suke. Gwara-gwara 'yan ta'adda ta yan haramun a kwanakin baya, mai gidansu irin su Abubakar, su ba sa ma waya da mutane, sannan ana takamaimai an rasa ma inda suke, ana ganin su ma kamar aljanu. Amma su kuma wannan 'yan bindigan an san inda suke, ga su nan suna shigowa cikin gari, suna zuwa gurin al'umma, al'umma suna yawan sanar da jami'an tsaro, wani lokaci a kai ɗauki, wani lokaci a ƙi kai musu ɗauki. Ga su nan ko ta ina, ga su nan sai su zo su haɗu da jami'an tsaro da sojoji da 'yan sanda, wai an zo an zo da wasu 'yan siyasa, wai an zo an zauna za a yi sulhu. Sai an gama sulhun kuma sai a ba su makamansu su koma da makamansu cikin daji, ko kuma su koma da makamansu matsugunansu. Shin kuna ganin cewa, shin masu sauraro, da gaske ake so a kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro a Najeriya? Sannan kuma a halin da ake ciki fa, tuni dai sojojin Najeriya sama da mutum 100 ne dai suka ɓace, wanda har yanzu dai ba a gano su ba sakamakon wasu munanan hare-hare da 'yan tada ƙayan baya suka kai.
Masana tsaro a Najeriya na ci gaba da tsokaci kan yadda wasu jami'an sojin Najeriya sama da mutum 100 suka tsere da makamansu yayin wani hari da mayaƙan ISWAP suka kai bataliya ta 162 da ke jihar Borno a gabashin arewacin ƙasar ta Najeriya. Rundunar sojin Najeriya dai ta ce lamarin ya faru ne tun ranar 5 ga watan Yunin shekara ta 2026, lokacin da mayaka na ISWAP suka kai hari kan sansanin da ke kan hanyar Mandara zuwa Buratai a ƙaramar hukumar Biu da ke jihar Borno, inda suka kashe wasu sojoji, inda kuma sojojin da dama, sama da sojoji 100, har yanzu ba a gansu ba, babu su, babu makamansu, babu ɗuriyarsu. A cewar wata takardar cikin gida da ta ɓulla da rundunar ta fitar, harin ya faru ne da misalin ƙarfe 4 na asuba a lokacin da ake zabga ruwan sama mai ƙarfi, abin da ake ganin ya rage wa dakarun damar hango maharan cikin lokacin sa'ad da 'yan ta'addar suka tankaro sojojin, saboda ana zabga ruwan sama mai ƙarfi da wajajen sallan asuba. Bayan faruwar harin ne rundunar ta ce ta gudanar da ƙididdigar dakarunta, inda ta gano cewa sojoji 104 sun ɓace daga sansanin kuma ba su dawo bakin aikinsu ba har yanzu. Rundunar ta ce sojojin sun tafi ne da makamansu, wato bindigoginsu da kayan aikinsu, lamarin da ya sa aka ayyana su a matsayin waɗanda suka tsere daga fagen daga, tare da umartar duk rundunonin soji da hukumomin tsaro su cafke su a duk inda suka gansu. Rundunar sojojin Najeriya ta ba da umarnin a cafke su a duk inda aka ga waɗannan sojoji mutum 104 wanda har kawo yanzu sun ɓace, an rasa inda suke, babu su, babu ɗuriyarsu. Takardar ta kuma nuna cewa cikin sojojin da aka ayyana akwai jami'i guda ɗaya mai muƙamin staff sergeant da sergeant uku da kofur bakwai da lance kofur 38 da kuma sauran ƙananan jami'ai mutum 55. Haka kuma an ba da umarnin dakatar da albashinsu da sauran haƙoƙinsu har sai an kammala bincike akan lamarin. Wato a halin da ake ciki an dakatar da albashinsu, ma'ana ba za a tura musu ko sisi ba, da duk wasu haƙoƙinsu ba za a tura ba har sai an kammala bincike. To suna ma ina? Shin suna raye ne? A'a, ba sa raye? Shin ina suka je? Oho, har yanzu babu wata takamamme wanda ya san inda suke. An rawaito cewa harin ya yi sanadiyar mutuwar wasu sojoji da kuma mambobin ƙungiyar 'yan sa-kai na fararen hula da ake kira Civilian JTF, yayin da wasu da dama suka samu munanan raunuka a jikinsu. Sai dai babu wata shaida da ke nuna cewa sojojin da suka yi ɓatan dabo sun faɗa hannun mayaƙan ne ko kuma sun haɗa kai da su. Wato har yanzu dai rundunar ta ce babu wani ƙwaƙƙwaran shaida da za a iya cewa sojojin ko suna hannun 'yan tada ƙayan bayan ko kuma a'a, su ma sun je sun haɗa kai da 'yan tada ƙayan bayan. A'a, to suna ina? Tunda ba tabbatar da cewa sun haɗa kai da 'yan tada ƙayan baya ba kuma sun gudu da makamansu, sannan kuma ba sa hannun 'yan ta'addan, shin suna ina? Kamata a ce gwamnati ta ci gaba da mai da hankali ne gurin ya za a zakulo su, ba wai a dakatar da albashinsu ba, domin duk abin da zai sa sojojin Najeriya har mutum 104 su gudu kuma har yanzu su ƙi bayyana, gaskiya mu a namu tunanin wannan abin ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne wanda zai sa sojojin Najeriya mutum 104 su gudu a filin daga a lokacin da 'yan ta'adda suka kawo musu hari. Abu ne mai kamar wuya, amma a ce sojojin Najeriya mutum 104 sun gudu daga filin daga kuma har yanzu ba a gansu ba, ba a san inda suke ba. Giro 24 TV tana ganin cewa tabbas wannan ba ƙaramin al'amari ba ne da zai sa sojojin Najeriya mutum 104 su gudu. Haka zalika dai, a cewar wani masani harkokin tsaro a Najeriya wadda ake da suna Kaftin Sadiq Abubakar mai ritaya, ya ce ɓacewar sojoji sama da 100 tare da makamansu babban ƙalubale ne ga rundunar sojin Najeriya tabbas. Ya ce laifin guduwa daga aiki na daga cikin manyan laifukan soja, kuma dokokin rundunar soji sun tanadi hukunci mai tsauri ga duk wanda aka samu da laifin idan kotun soja ta same shi da laifi. Sai dai ayyana soja a matsayin wanda ya tsere daga fagen daga ba wai yana nufin an same shi da laifi ba ne, domin ana iya gudanar da bincike da kuma shari'a idan aka kama shi a tabbatar da me dalilin da ya sa ya gudu, me musabbabin da aka sa a gudu kuma da makamansu. Ya ƙara da cewa ragowar yawan dakarun a fagen daga matsala ce, sai dai wata ƙarin matsalar ita ce kasancewar sun tafi ne da makamansu, don haka akwai yiwuwar amfani da su ta hanyoyin da ba su kamata ba. Lamarin ya kuma sake jawo hankali kan irin matsin lambar da dakarun sojojin Najeriya da ke fafatawa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke fuskanta, musamman a yankin tafkin Chadi da dazukan Sambisa da Mandara, inda hare-haren mayaƙan suke sake ƙaruwa cikin watannin baya-bayan nan. Domin a cikin 'yan shekarun nan Masana tsaro sun sha bayyana cewa mayaƙan sun sauya dabarunsu, inda suke kai hare-hare kan sansanin soji domin ƙwace makamai da motocin yaƙi maimakon kai hari kan fararen hula kaɗai. A yanzu sun rage kai hari kan fararen hula, sun koma fa iya sansanin sojoji, sai sun tabbatar da cewa sansanin sojoji akwai tarin makamai fa. Nan mutanen nan suke zuwa su kutsa, su je su kai sojoji, su ƙwace makamai, su banka gurin wuta. Kuma duk a cikin 'yan kwanakin nan 'yan ta'addan nan suke yi. Wai sojojin Najeriya ake zuwa har sansaninsu a kashe su, a banka sansanin wuta, a ƙwace makaman manya-manyan makamai da motocin yaƙi. Ko da yake gwamnatin Najeriya ta sha bayyana cewa ta raunana mayaƙan 'yan tada ƙayan baya, a hare-haren da ake kai wa sansanin soji da ƙauyuka a jihohin Borno, Yobe na ci gaba da tayar da hankali. A cikin watannin baya-bayan nan an samu rahotannin hare-hare kan sansanin sojoji da dama, inda aka kashe wasu dakaru, wasu suka jikkata, sannan aka lalata ko kuma aka ƙwace wasu kayan aikin sojoji. Masana na cewa hare-haren na nuna cewa har yanzu mayaƙan na da ƙarfin gaske, kuma mayaƙan na da ƙarfin kai farmaki a wasu yankunan arewa maso gabashin Najeriya, duk da matsin lambar da suke fuskanta daga rundunar soji. Amma kuma har yanzu dai 'yan tada ƙayan bayan suna nan, suna da ƙarfin da suke ci gaba da kai wasu harare kan al'umma, kan fararen hula, musamman ma kan sansanin sojoji. Ana tunanin an rage musu ƙarfi, amma sai suke ƙara tabbatar da duniya kan cewa fa ƙarfin su na nan, domin a da fararen hula suke kaiwa, sai ake tunanin rundunar soji tana rage musu ƙarfi, sai suka canza salo, suna kai har-hare kan sansanin sojojin ma, kan rundunar sojojin suke kai har-hare, su kai sojojin, su kwashe kayan aikin sojoji da makamai da tarin alburusai da kuma manya-manyan motocin yaƙi na sojojin gwamnatin ƙasar ta Najeriya, duk su kwashe su. Kun ga kenan tabbas wannan al'amari dole sai an zauna, an sake zama, an sake canza dabaru, kamar yadda 'yan ta'addan su ma suka sauya dabarun kai munanan hare-hare kan mutane da kuma sansanin soji. Dole sai gwamnati ita ma ta ƙara sauya fasalinta. Dakarun rundunar sojin Najeriya dole su ma sai sun ƙara sauya fasalinsu, irin yadda su ma za su dinga tunkarar 'yan ta'addan, su daina zama sai 'yan ta'addan sun zo, su koma suna zaƙulo 'yan ta'addan a cikin dazuka. Ba wai sai 'yan ta'addan sun kai hari za a iya tare su ba, a'a, a dinga kutsawa cikin dazukan. Allah dai ya kawo wa Najeriya ɗauki, Allah kawo zaman lafiya mai.